Masha Allah. Masha Allah. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam na ji na ko?
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, malam, na gaida kai, ina yi maka marhaba da hawa kan wanga program mu wanda muka saba muna yin kowane bakwai Sunday akan dandali na Sautu Sunna, kan program mu na Tambaya Mabudin Ilimi. Ko da yake malam ba mu same ka last week ba, mu dukan mu dai mu yi zafi, ba iya an zo an attend program ba saboda wasu harkokin da ya kama mu duka. Gabanin haka malam, na tambaya kake, ya lafiya? Sa'an nan kuma ina roƙon kuma da kai ma jama'a sallama, sa'an nan mu shiga da program da muke da shi insha Allah.
Tayyib, alhamdulillah, Malam Abdul Muttalib, muna lafiya. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowane hali da muke ciki. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'du. Sannan kuma muna gaida 'yan uwa da abokanan arziki da masu sauraron mu a nan Turai, bal a ko'ina a faɗin duniya. Muna ce musu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Na'am.
Masha Allah, malam, next time da hullanka nake son kasa kana za sha kama ni kuma wani.
Insha Allah.
Insha Allah. Na masu saurare mu, yau muna tare da babban malamin mu nan wanda kuka san da zaman shi, shine Malam Sheikh Saifuddin. Yau kun san kowane lokaci duka da program da ya kamaci a yi. Na tuna da muka kare program game da batun yanda za a iya samu ma yara lokaci game da batun neman iliminsu. To, a cikin ikon Allah, yau muna da wani aya mai muhimmanci da muke so mu tattauna tsakanin mu da malam game da batun wannan aya. Ya so malam iya muna bayani wasu tambayoyin da zai fito ƙarƙashin wannan aya muke da shi mu tambaye malam, ko kuwa wanda ke da wani tambayan da malam ya bayani kan wannan aya, in mai shi yana da tambaya zai iya ya shigo shi kuma ya yi tambayan da yake da shi. Malam, farkon abin da nake son tambaya, akwai wani aya mai muhimmanci a cikin Qur'ani, cikin Suratu Ali Imran, wanda Allah ke ce: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim." Malam, wanga aya nake son yau a yi mini bayanin wanga aya, in fahimci wanga aya, in fahimce da abin da Allah yake nufi da wanga aya, domin na ji. Na'am.
Malam Abdul Muttalib, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, wannan ayar aya ce tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kamar sauran ayoyi a cikin Alkur'ani baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana kuma yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ke cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah."
Na'am.
Yani wa yaghfir lakum dhunubakum. Kul bi ma'ana ka gaya masu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu
alaihi wasallam.
Duk wani wanda ya ce ya yi imani da Allah, Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah. To, idan ya yi imani da haka kuma addinin Musulunci shine addini na gaskiya. To, duk wanda ke cewa yana son Allah, idan kana neman karɓuwa a wurin Allah, to ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ma'ana, Ka bi koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kun yi haka, Allah zai so ku, kuma idan Allah ya so ku, zai datar da ku akan hanya da ya dace, kuma ya gafarta muku zunubanku baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, abin da ya kamata mu lura a cikin wannan ayar, ana ƙara nuna mana, Allah subhanahu wa ta'ala na ƙara nuna mana matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga al'umman duniya baki ɗaya, musamman kuma ga al'umman musulmi. Da Allah ce: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Almuhim, idan kana son ka tabbatar kai musulmin ƙwarai ne, kana son Allah, kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine mene? Ka bi hanyarsa, ka yi ma Annabi da'a, biyayya wajen abin da ya ce a yi ka aikata, abin da ya ce a bari ka bari, abin da ya hane mu ya ce mu nisance shi mu bari, abin da kuma bai sa mu mu yi ba kada mu aikata, komin kyan wannan abin, in dai da sunan addini ne, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana ne da addini wanda yake shine addinin Musulunci, saboda ya fidda al'ummar duniya baki ɗaya daga duhu na ɓata da kuma zalunci zuwa ga haske na shiriya, wanda mutum zai samu dace a nan duniya, gobe kiyama kuma ya samu aljanna. To, idan mun fahimci wannan da kyau, ya kamata a ce duk wata ibada da za ka yi da sunan addini, a fahimce ni da kyau, da sunan addini wanda za a rubuta maka lada, kana neman lada a wurin Allah, to ka tabbatar ya dace da shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Ma'ana, tana da asali, akwai dalili daga Kur'ani ko sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ijma' na sahabbansa da shauransu. To, idan babu wannan, ka je kana bin wani abu daban, komin kyan wannan abun, kai ba masoyin Annabi ba ne, sunanka mayaudari, kana yaudaran kanka. Don duk wanda ke son Annabi zai bi abin da Annabi ya ce da abin da ya aikata, ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi. Kuma suna daga cikin son Annabi kada a wuce gona da iri wajen yabansa, a je a bashi siffan da Allah bai bashi ba, a kai shi inda Allah bai kai shi ba. A je ana danganta Annabi, ana bashi siffofi na Allah. Saboda haka wannan yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Shine wasiyan da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu." Wannan hadisi na Imam al-Bukhari ya rawaito. Yace kada wajen yabona ku yabe ni ku wuce gona da iri. Kaga mutum na ce wai Annabi ya san gaibu, alhalin Allah ce: "Kul la ya'lamul ghaiba man fis samawati wal ardi illa Allah." Tayyib, kaga mutum ya je na ba Annabi siffa na Allah da makamancin haka, wannan ba san Annabi ba ne, saboda ya saɓa wa wasiya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya faɗa, ya ce kada mu wuce gona da iri wajen yabansa, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri wajen yaban Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
wasallam
Inda suka ce ɗan Allah ne, suka bashi ma, wasu suka ce ma Allah ne. Saboda haka Annabi ya ce shi bawa ne, ku ce Abdullah wa rasulu, ku ce ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sai muka fahimci ashe abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar, kamar yadda malumma suka fassara duk littattafan tafsiri karkab, shine mene?
Duk wanda ke son Allah dole ya bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wai da baki ba, koko da sutura, koko da rashin kunya, koko da rashin da'a, koko da maganganu waɗanda sun saba wa musulunci, a'a, ko ƙage, koko sharri, a'a. Yi wa Annabi da'a shine ka bi yanayin ainihin abin da ya zo da shi a aikace, wajen magana ne, wajen aiki ne, wajen mu'amala ne, wajen komai, kuma har a zuci. To idan mutum ya aikata wannan, Allah zai so shi, yuhibbukumullah. Idan Allah kuma ya so mutum, zai datar da shi, zai tabbatar da shi. Bayan nan Allah zai gafarta muku zunubanku. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani game da ainihin fassarar wannan ayar da ka karanto ko kai magana a kai, saboda yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Yawanci mutane, ya'ani wasu daga cikin musulmai, suna yaudaran kansu, suna yaudaran bayin Allah wasu salihai da sunan son Annabi, kaga sun ƙirƙiro wani abu sun makala wa addini wanda baya da asali.
Za mu zo insha Allah.
Kuma su yi amfani da wannan dama sun mai da addini, suna ci da addini, sun mai da abun business zuwa ƙarshe. Wai duka ana yaudaran mutane da wata manufa mai kyau, shine son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Son Annabi kuma wajibi ne akan kowane musulmi, saboda ba zai yiwu mutum ka zamo musulmi ba idan baka ainihin imani da kalmar shahada ba.
Na'am.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ma'anar Muhammadun Rasulullah, yi masa da'a, yani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya umurni. Idan baka son sa, idan baka yi masa da'a, koya za ka cika baki cewa kai kana son Annabi, sunanka maƙaryaci. Ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar. Ka gaskata Annabi a cikin abin da ya ba da labari.
Masha Allah.
Abin da ya inganta daga manzon Allah sahihi, to wajibi ne kowane musulmi ya gaskata shi kuma ya aiki da shi. Akasin haka sunanka maƙaryaci.
Masha Allah.
Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, kuma ka nisanci duk wani abin da Annabi yayi hani ya kuma tsawatar, abin da Annabi ya ce a bari, komin kyan wannan abin, ko ya wani malami zai gaya maka magana game da wannan abin, bai kai darajar Annabi ba. Idan kai kana son Annabi, dole ka nisanci wannan abin, ko da yaya aka masa kwaskwarima, kamar yadda muke gani angulu da kan zabo.
Masha Allah.
Kuma a ƙarshe mu fahimci daga cikin ma'anan wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kada a bauta wa Allah sai dai da abin da Annabi ya zo da shi. Wannan shine. To kaga son Annabi wajibi ne a musulunci akan kowane musulmi, amma yanda Kur'ani ya zo da shi da yanda Annabi ya yi bayani, yanda yake a shari'ance, ba wai ta son zuciya kamar yadda wasu suke ainihin yaudaran wasu masakin kuma suna ci da addini. Na'am. Saboda haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na'am.
Malam, mun gode da bayanin da kai muna game da batun wanga aya. Sa'an nan cikin bayani ka mun fahimci abin da idan mutum zaka so Annabi ya kamace kai mai biyayya kan abin da ya umurce mu. Amma ni abin da ke shiga mini dufu kuma game da batun har wa yau soyayyan Annabi, shi ka ce ba shi dai an kirkiro wasu abubuwa ana yaudaran mutane da shi ba. Shi ya tuna da ni, to a cikin soyayyan Annabi zai yi wa a ce kamar wai ana yi ma Annabi maulidi, wai haihuwan shi ko ana abu kaza kaza. Waɗannan ababai na kuma yana cikin kamar biyayyan Annabi, ko kuwa a ce a'a, soyayyan Annabi ne wannan kuma? Malam ya fahimci tambaya na ko?
Na fahimce ka.
Ana kirkiro Na'am.
tambayar ka. Shin daga cikin son Annabi ya kamata, koko daga cikin sonsa da yi masa da'a, Ya kamata a yi celebrating maulidinsa kamar yadda muke gani a yau mutane ke yi? Yin haka ɗa'a ne ga Annabi, so ne da ƙauna ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan na fahimci tambayar ka kenan.
Exactly, abinda na fara tambaya kenan. Nake so in gane kenan. Sa'an nan in shiga da tambayoyin da nake da shi kan wannan topic kuma.
Mumtaz. Malam Abdul Muttalib, ka saurare ni da kyau.
Na'am.
Maulidi da muke gani a yau, wanda ke ba da ma'anar celebrating, yani raya murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka yin wannan bid'a ce, ba ta da asali a musulunci. Yin wannan kuma ya danganci niyyar kowanne daga cikinsu. Saboda malumma sun yi bayani da dama. Amma kaga a zahiri abin da ake faɗi abu ne mai kyau. Murna da nuna ƙauna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karanta Qur'ani, a karanta tarihin Annabi, a fahimtar da mutane mahimmancin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ake faɗi.
To a zahiri kaga wannan wani abu ne mai kyau, amma a addinance wannan baya da asali. Duk wani wanda ke maulidi a yau, da za ka tambaye shi, don girman Allah, tsakani da Allah, kawo min dalili a shari'ance inda Allah ce a yi maulidi, baya da shi. Kawo min hadisi ingantacce inda Annabi ya ce idan shekara ta zagayo ku yi celebrating, ku nuna murnan haihuwata, babu. Duk zancen da ake yi duka rajaman bilgaibi ne, kame-kame ne da bin son zuciya. Idan mutum zai yi maulidin sai ci gaba da yi, amma kada ya yi ma musulunci ƙarya ya ce wai akwai dalili ko akwai wani aya ko hadisi. Babu wannan. Kuma duk zancen da suke yi kame-kame ne. Dalilai kamar haka: idan ka duba Kur'ani tun daga Bakara hannasi, tun daga Fatiha hannasi, babu inda Allah ce a yi maulidi. Littattafan hadisi karkab, kutubu tis'a na hadisi karkab, babu ko babi ɗaya inda aka ce babi maulidin Nabi, babu ko ɗaya. Kai hatta cikin Lahallari, yani shine farkon littafin da dukkaninmu muka fara koyo, babu inda suka yi maganan maulidi. Saboda haka abu na biyu kuma, hatta ranar da ainihin date na haihuwar Annabi abu ne wanda yake mahallu khilaf, kamar yadda Ibn Kathir ya ambata, ya ce akwai waɗanda suke cewa an haife shi a cikin watan Rabi'ul Awwal, rana na 2, wasu suka ce rana na 4, wasu suka ce na 8, wasu suka ce na 10, rana na 7 afuwan, wasu suka ce na 10, wasu suka ce 12 ga wata, wasu suka ce 18, wasu suka ce 22, kamar yadda ya ambata. Bal wasu ma sun tafi kan cewa ma cikin wata azumin Ramadan. Abin da ya inganta game da zancen ma haihuwar Annabi shine abin da Annabi ya gaya mana cewa an haife shi ranar Litini, amma wani date Annabi bai faɗa ba. Shin da a ce yin maulidi ibada ce wacce take da mahimmanci a musulunce, shin Annabi ba zai gaya mana ba? Shin Allah ba zai ambaci wannan a cikin Alkur'ani ba? Annabi ba zai gaya mana ba? Kaga wannan iya yi ne da sanabe aka zo aka kusa mana cikin addini. Mu wadatu mu isu mana da abin da Allah da Annabi suka zo da shi. Sa'an nan kuma ni da kai mun san halin da yau ake ciki game da maulidi. Waɗanda kuma suka ƙirƙiro maulidi, Malam Abdulmutallib, asalinsu 'yan Shi'a ne, kuma 'yan Shi'an ma miyagu daga cikinsu, masu baƙin aniya, baƙin aƙida, wanda maƙiya alil baiti ne, ba sa son iyalan Annabi, ba sa son sahabban Annabi, Ba sa ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Su suka ƙirƙiro maulidi. Duk wanda ke maulidi a yau da su yake koyi. Wannan gaskiya ce, ya kamata mutane su fahimci wannan da kyau. Da su yake koyi. Mu da ba ma yi, muna koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Kuma Annabi ya gaya mana khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yayyen karni su ne karni na, sa'an nan waɗanda suka zo bayan su, sa'an nan waɗanda suka zo bayan su, karkab ɗinsu. Idan maulidi shirya ne, da Allah ya shiryar da su zuwa ga wannan, amma dukkaninsu ba su yi ba. Saboda haka yin maulidi ba addini ba ne, kuma bai da alaka da musulunci. Addini wanda ke zuwa da addini Allah da manzansa, Annabi kuma ya zo mana da addini complete. Saboda haka yana da kyau mu fahimci wannan da kyau.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, abin da ya bani mamaki, ka ce duk Qur'ani duk kakab ba hujja ba aya. Ni ma zan kawo hadisi ayan da malum mu ake ce wai ga aya a cikin Qur'ani. Cikin wannan ayan da ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kai kuma ka ce ba aya, kuma ga shi nan ayan kuma ana ba da dalili da shi. Kai ina ra'ayinka kan wannan abu, malam? Me yasa?
Kaga kalma ta maulidi a cikin wannan ayar?
Eh, amma na ji falyafrahu cikin.
Falyafrahu, su yi murna da ni'imar da Allah ya musu na shari'a na musulunci.
To shine ai maulidin da aka samu annabi murna Annabi.
Malumman tafsiri karkab.
To ai muna bayani shi.
Je ka ɗauki littattafan tafsiri, kamun tafsiri ƙwara ɗaya wanda wani malami na tafsiri ya ce wai nan ana nufin maulidi ne. Babu. Wannan wasu ne daga cikin malamai suke neman su kafa hujja da ƙarfi da yaji, amma babu. Hatta ma Sheikh Ibrahim Inyass shi da kansa da ya tashi fassara wannan ayar, ya fassara ne kamar yadda sauran malumman tafsiri suka fassara, kan cewa ku yi murna da farin cikin da Allah ya yi ku musulmi, wannan ni'ima na musulunci. Abinda duk magabata suka fassara kenan. Ba to idan haka ayar take, Malam Abdul Muttalib, ma'anar aya kenan, ana son a ce mana Annabi bai fahimci abinda Allah ya sauka masa ba kenan. Me yasa bai maulidin ba? Sahabbai ba su fahimci ayar ba, me yasa ba su yi ba? Tabi'ai ba su, duk waɗannan ba su da fahimta wanda su suka zo mana da musulunci, duk ba su fahimci abin da ake ciki ba, sai wasu malumma 'yan baya-bayan nan su ne kaɗai suka fahimci abin da Allah yake nufi. Kaga wannan ana tuhumar Annabi da ha'inci kenan game da addini, alhalin Annabi ya isar da sakonsa complete.
Yasa malam
Ya kamata ya tambi kansa, musallama jadalan cewa abin da ake nufi kenan, to me yasa bamu ga Annabi ya aiwatar da abin da ake nufi ba? Me yasa sahabbai ba su aiwatar ba? Wanda kuma kowa, duk wanda zai zo bayan su, babu wanda ya kai su son Allah da manzansa, babu wanda ya kai su bin ainihin abin da Annabi ya koyar da su.
Na'am.
Allah ne kuma ya zaɓe su suka zama sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi Saboda haka Malam Abdul Muttalib, kada ka bari wani ya yaudare ka.
wasallam.
Idan ka ga mutum ya jawo aya yana fassara ta ta hanyar son zuciyarsa, sai ka je cikin littattafan tafsiri ga sunan rututu, wani malami ne ya fassara cewa nan ana nufin ai maulidi ne. Babu. Sai ko da wani malami a yanzu cikin malamanmu na zamani suka fassara, sai mu ga wane ne magabacinsa wajen wannan fassaran, tunda baya na aka saukar da Qur'ani. Me sahabbai suka ce? Me Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhuma, wanda Annabi ya masa addu'a wajen zancen ilimi, Allah ya bashi ilimi da basira na idan ana maganan ilimin tafsiri, zaga maluman tafsiri na istidlali da ainihin bayanansa da fahimtar da ya game da ayoyi. Ka je ka duba me ya ce, babu inda ya zancen maulidi. Sahabbai ba su san wani abu wai celebrating maulidi irin na yau wanda ake yi yanzu ba. Na'am. Saboda wannan ayar ba hujja ba ce, son zuciya ne, fassara ne na son zuciya. Allah shiryar da mu baki ɗaya.
Malam, bi ma'ana nan kana gwada aya nan ga ba ta samu karbuwa ba, ta samu shiga ba.
Ka sake
To ga wata aya kuma, ina da wata aya.
A cikin Kur'ani da dama akwai wurare da Allah ce wazkur fil kitabi kaza, wazkur fil kitabi, har ya zo kan da yake wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan. Ina kafa da wannan aya kuma ya zama wani abu ne, dalilin da ke gwada kamar za a iya tuna da Annabi Muhammad kuma a yi mai maulidi. Domin akwai ayoyi da dama, wai wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan. Allah ya faɗi cikin Qur'ani. Gashi nan kuma Allah na hori mu kuma ya tuna muna Annabi Muhammad ya tuna da Annabi Ibrahim.
Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labarin ainihin annabawa da abin da suka yi na gwagwarmaya, yadda suka tsaya kan gaskiya, kan tauhidi, babu ruwansu da bid'a. Aka kashe na kashewa, suka yi jihadi, suka tsaya kan abin da Allah aiko su da shi. Irin ƙoƙarin da annabawa suka yi, haka kuma ya kamata mu ma mu tsaya akan musulunci, akan tauhidi, akan gaskiya. Annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Malam Abdul Muttalib, abin da nake so ka gane da al'ummar duniya karkab su gane, Allah ya riga ya ɗaukaka shi baki ɗaya, saboda Allah ya ɗau alkawari ga annabawa cewa idan annabi ya zo karkab za su yi imani da shi kuma za su taimaka mai. Sa'an nan kuma Allah ya gaya mana a cikin Suratul Ahzab cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lallai Allah da mala'ikunsa suna wa ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Salati na Allah shine mene?
salati.
Allah na masa rahma. Salati na mala'iku suna neman masa rahma da jin kai a wurin Allah. Sai Allah ce, ya ku mutane, ku yi wa annabi salati. Saboda mene? Annabi bai bukatan salatinmu, saboda wannan albarkan zai dawo ne a gare mu idan muka yi. Shi yasa Allah ya ce, yani sallu alaihi wa sallimu taslima, saboda duk lokacin da idan kai wa annabi salati, kai ma za a yi maka ninkin abin da kai, za a baka lada mai dimbin yawa. Saboda haka idan muka zo zancen kiran sallah, duk lokacin da za a kira sallah, idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce mene? Ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yaumiyan, daily. Idan muka zo wajen zancen tada ikama, nafsu shay. Yani duk lokacin da za a ambaci Allah, sai an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Allah ya riga ya ɗaukaka shi, Allah ya riga ya masa komai. Kuma kullum idan dai ana magana ana son annabi ne, so na gaske shine zamanto daily ana bin abin da annabi ya ce, ana aikata abin da annabi ya ce. Ba wai mutum ya ci gaba da iskanci, ya ci gaba da saɓon Allah, babu sallan kirki, babu wani mu'amala ta ƙwarai, babu neman ilimi yadda ya kamata, ba a san addini ba, ba a damu da Annabi Muhammad ba, ba a damu da musulunci ba, wai sai rana ɗaya a shekara wai ka zo kai kana celebrating wai murnar haihuwar annabi, kuma wai wannan ka ce mana addini ne. Haka annabi ya yi? Billahi alaik, haka ya zo a cikin Alkur'ani? Saboda haka wannan ayoyin da ka kawo, Malam Abdul Muttalib, su ma ba su samu shiga ba. Abin da ake nufi daban, babu wani malamin tafsiri da ya ce maka wayannan ayoyin ana maganan maulidi ne. Idan maganan maulidi ake nufi, me yasa da annabi aka saukan masa da wayannan ayoyin bai maulidi ba? Me yasa sahabbai su ma ba su yi ba? Me yasa tabi'ai? Ko ana so a ce mana ba sa jin larabci ne, ko ba su da fahimta ne? Hasha lillah. Saboda haka ya kamata mu dawo cikin hankalinmu, mu ajiye son zuciya gefe. Idan ana maganan addini, mu fahimci cewa addini fa ba zai yiwu ba sai abin da ya inganta daga Kur'ani, daga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiya, ko kuma ijma' na sahaba da makamancin haka. Wa illa duk wani angulu da kan zabo, duk wani kame-kame, ɓata lokaci ne. Wallahi mutum bai da ladan komai. Da yau za ka zo, Malam Abdulmutallib, wajen zancen sallah. Kaga dai sallah abin kirki ne, tana da kyau ƙwarai da gaske. Sai ka zo ka ce kai sallar asuba raka'a 100 za ka yi, baka da ladan ko sisi.
In kuma ka gama wahalar ka, ka tashi tutan babu. Ya kamata lamarin addini shi lamari ne, dole ne wanda zai ce ma kai wani abu na addini a baka lada ko rashin samun lada, Allah da manzansa, abin da Allah ya zo da shi da abin da ya inganta daga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke ce ma 'yan uwa, maulidi da kuke magana a kai nan da can, ya'ani shin Allah ne ya zo da shi, Annabi ne ya zo da shi? Babu. Ayoyin da ake nema a lauye a samu wani waje a fake, to tambayar da kenan, Annabi bai fahimci abin da Allah ya saukan masa ba ne? Sahabbai ba su gane ba ne? Tabi'ai ba su gane ba ne? Salihan bayi da suka gabata, su Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi, Abi Hanifa, duka ba su fahimci komai ba, sai mu da muka zo 'yan baya-bayan nan, wanda kuma wannan abin ya samo asali ne daga wajen 'yan Shi'a, miyagun 'yan Shi'a ma, ba wai masu sauki-saukin lamari a cikinsu ba. Gaskiyan zance, idan kana son ka yi celebrating maulidin Annabi, kullum duk Litini ka dinga yin azumi. Bayan nan kuma, Malam Abdulmutallib, ko da yaushe ka dinga bin sunnarsa, abin da ya ce a yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari. Wannan shine maulidi na ƙwarai. Yawwa, ba wai ka jira sai shekara ta zagayo ka je kana celebrating birthday kamar yadda 'yan coci, 'yan Nasara suke Christmas, in shekara ta zagayo wai su suna celebrating haihuwar Annabi Isa. Wannan ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Da addini ne da Allah ya kawo mana a cikin Alkur'ani da Annabi ya gaya mana. Na'am. Saboda ka lalubo wata ayan kuma daban.
A da kwai su, akwai. Dazu cikin magananka zan yi wani abin ga kadan sannan shigo. Ka mention Annabi ya mention kamar ranar Atani aka haife shi.
Na'am.
To, gaskiya kuma to malumman wasu suna ce kamar ai tun da dai Annabi ya mention ranar Atani aka haife shi, sa'an nan kuma yana azumi, azumin nan na gwada kamar yana murnan birthday shi kenan.
Na'am.
Me za ka ce kan muna wannan kuma kai, malam?
Mumtaz, idan ka lura cikin magana ta me na ce, duk wanda ke son ya yi murna da ranar haihuwar Annabi, na ce duk Litini idan ta zagayo ya yi azumi.
Ya yi kamar yadda Annabi.
An tambaye Annabi, ai murnar haihuwar Annabi ba bid'a ba ce. Ka fahimce ni?
Na'am.
Amma ka yi murnan nan yadda Annabi ya yi. Ba wai kai ka kirkiro wani abu daban naka ka ce za ka yi naka yadda kake so ba.
Da yanzu na fahimce ka. Mu yi, amma mu yi shi yanda Annabi ya, amma which means Annabi ya yi shi amma ta hanyar azumi.
Barakallahu fi.
Ranar Atani. Yasa kar mu aje shi.
Ranar Litini aka tambaye shi me yasa kake azumi ranar Litini, ce rana ce da aka haife ni.
A bi ma'ana mu ku yan sunnan nan kuma kuna maulidin Annabi kenan ba kowane bakwai.
Mu ba kullun, kowane minti, kowane sakan muna
Na Atanin nan, na Atanin nan.
Amma kuma maulidi na Annabi ya dace da yanda ya zo cikin Kur'ani da sunna Annabi, yanda Annabi ya yi. Ba wai ka kago wani abu a addinance saɓanin abin da Annabi ya yi ba. Muna yi amma yadda Annabi ya yi. Kuma wannan hadisin dan sunna da dan bid'a sun yi dace a kai kan cewa wannan zancen shine gaskiyan zance, amma sai su suka ƙara nasu. Shine mene aka ƙirƙiro abin da kake gani yau, celebrating annually, duk shekara idan ta zagayo kaga mutane sun taru suna wasu abubuwa, kowanne dai da yanayin abin da yake, saboda ba zai yiwu mu yi jam'i ba. Akwai waɗanda suke wasu abubuwa daidai irin nasu, akwai waɗanda kuma suke abubuwan ma da a musulunce ba ma wai zancen murnar Annabi ba, kowane irin taro ne ya saɓa wa koyarwa da tarbiyya da ainihin yani abubuwa na shari'a. Amma baya na gaya maka, komin kyan abu, komin kyan abu, in dai ba Allah ne ya ce a yi ba, ba Annabi ne ya ce a yi ba, baya cikin koyarwa na shari'a, to wannan abun barinsa shine mafi alkhairi, saboda babu lada. In dai da sunan addini, da sunan mene na ce? Addini.
Addini.
Wannan yana da muhimmanci a fahimci wannan da kyau. Duk wanda yake zai yi addini, to ya tabbatar wannan addinin ya samo shi ne daga Allah da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wai daga wani koyi da wani mashirmaci ko wani bin son zuciya ba. Na'am.
Masha Allah, masu saurare mu, yau an samu amfani mai babban amfani kan karatun malam, wanda ya encourage mu, ya ce ashe azumin da muke yin rana Atani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu ta yin nan, shi kuma idan wani ya ce ma kaman baka maulidi, shi yasa kai ba musulmi ba ne, to kai ma ka dunga azumi rana Atani, kai ma kana ne kana kama da wanda suke maulidi shekara da kafi su ma kenan. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Amma malam, akwai abin da ka ban fahimci cikin maganar ka kuma da zuba. Mu da muka tashi muna yara, makarantu da dama, makarantun ahli sunna, makarantu da in watan azumin Rabiul Awwal yake ko kuwa cikin sirra da ake gwada muna, so da yawa ana gwada muna ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne cikin watan Rabiul Awwal. Kuma cikin bayanin ka kamar na gan baka tabo mini wurin da kyau, amma ka dan taba kadan, kana kamar wasu ma bai inganta ba. Amma mu dai tunda muka tashi muna yara, a sirran da muke jin, muka je karatutukan da ahli sunna suka gwada muna, wasu mu ne muna gan watan Rabiul Awwal shi aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a kara min bayani kan wanga abu.
Malam Abdul Muttalib, game da ainihin watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malumma sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suka ce an haife shi na cikin watan azumin Ramadan. Amma mafi rinjaye, kamar yadda ya zo cikin littattafan tarihi da muka karanta, sun tafi kan cewa an haife shi na cikin watan Rabi'ul Awwal. Mafi rinjayen malumma sun tafi kan cewa an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabi'ul Awwal. Amma baki ɗayansu da suka dace akan cewa cikin watan Rabi'ul Awwal, she suka samu saɓani a wani date. Ko baka gane ba, a wani date. Rana na ɗaya ne, na biyu ne, na uku ne, sun samu saɓani tsakaninsu. Sai wasu daga cikinsu suka ce ranan 2 ga watan Rabiul Awwal ne, wasu suka ce ranan 7, wasu suka ce ranan 10, wasu suka ce ranan 12, wasu suka ce ranan 18, wasu suka ce ranan 22, kamar yadda Imam Al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata. Saboda haka, based on abin nan, kan wannan khilaf, saɓani da malumma suka samu, to kowanne wanda ya ɗauko daga cikin waɗannan riwayoyi shi zai rubuta cikin littafinsa na sira wanda ake koyar da mu dukkaninmu, haka muka haddace an haife shi ne 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Amma idan kai zurfi cikin karatu sai ka fahimci bayanai na malumma, wannan zance babu sanad ingantacce daga bakin manzon Allah cewa an haife shi ranar 12. Babu wani hadisi ingantacce da sanadi sahihi cewa annabi ya ce an haife shi ranar 12. Shi yasa malumma suka samu ijtihadi, suka yi ijtihadi akai, suka yi ƙoƙari, kowa da fahimtarsa daidai gwargwado, kowa ya kawo nashi. Sa'an nan kuma wasu suka ce a'a, ai cikin watan azumin Ramadan aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdul Muttalib, sallamna jadalan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun ji an haife shi, hadisi ya inganta, an haife shi. Mu ɗauka cewa hadisi ya inganta, an haife shi rana na 12, kamar yadda ka karanta na karanta, dukkan masu saurara suka karanta. Shin wannan dalili ne na ka zo kana celebrating ɗin maulidinsa annually? Wannan ba dalili ba ne, saboda ai annabi bai ce wai idan shekara ta zagayo ku yi maulidina ba. Allah bai ce ba. Da ibada ne da addini ne da Allah ya gaya mana, da annabi ya mana bayani, da kuma ya yi ko ya sa sahabbansa su yi, da kuma sahabbai sun yi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk masu da'awan cewa suna son annabi ba su kai sahabbai ba. Komin imaninka, komin son annabinka da son Allah, baka kai sahabbai ba, saboda wayannan waliyan Allah ne salihai wanda Allah ne ya yabe su, kuma annabi ya ce wa'annan 'yan aljannan ne tun suna da rai. Kai, ni da kai da duk wani waliyai da duk wani shehannai, a nuna mana inda Allah ya yabe su, a nuna mana inda Allah ce su 'yan aljanna ne. Saboda haka ya kamata mutane, abin da ya kamata mutane su gane shine, san annabi shine ka bi abin da annabi ya zo da shi.
Ka aikata abin da Annabi ya zo da shi, ka bi abin da ya zo a cikin Alkur'ani da ingantattun sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zaka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma biyan bukatarka duniya da lahira. Amma duk wani shirme, komin kyan wannan abin, komin kyan wannan abin, wallahi idan ba Allah ne zo da shi ba, ba Annabi ne ya zo da shi ba, to babu shakka wannan abin babu lada a cikinsa, kuma ba abin da mutum zai samu na lada, yana ɓata ma kansa lokaci ne, bal ya aikata abin da yake haramun. Saboda ka ƙago wani abu da sunan addini, ka sa shi ka ce addini ne, alhalin ba Allah ne ya aiko da manzo da shi ba, Annabi bai ce ba, ka aikata haramun, sunan ka ɗan bid'a maƙaryaci. Na'am.
Masha Allah, Allah ya saka. Shi ka bar na tuna da wasu da suke ce kamar wai su ba su yin maulidin kuma ba su hana waɗanda suke yin kuma kar su yi. Shi ne ce a da na duba mai shi kuma ko da an ce zai kare ma zai kawo wani hujjoji ma da zai kare ya ce kamar a bai da kyau, bai ba abin da zai zo ya faɗi, kuma ma ya ƙyale su su yi, ba da shi ake ba. Domin ka ce wai kai ba ka yi, amma ke kuma a bari su su yi, ke ba ka yi ka hana komai. Ne ce to kai na ko da ke ba malami ba ne.
Na'am.
Nan ce ka faɗi me za ka faɗi. Allah ya saka da alkhairi.
Malam Mutallib, Kafin ka yi wata tambaya, wannan maganar da ka yi, ina son ka sauraron da kyau kuma masu saurara su lura da kyau.
Na'am.
Akwai wasu daga cikin munafukai daga cikin 'yan sunna.
Na'am.
Wanda sun sa rigan sunna amma wallahi ba 'yan sunna ba ne. 'Yan bid'a ne, wanda duk lokacin da ake sukan wani abu da yake ya saba ma Kur'ani da sunna, sai ka ga sun tada ƙayan baya, sun zo suna nuna iya yi da suna ta sumbatu, suna ta daɗin baki, suna neman yadda za su defend wannan abin. Daga cikinsu akwai waɗanda suke kiran kansu malumma, saboda akwai malamin da na ji ya zo yake neman cewa wai zancen shi maulidi dan sunna wai ba maulidi ba ne ke gabansu, abin da ke gabansu kashe-kashen da ake yi. La ilaha illallah. Kaga kuma yana da'awan cewa wai shi dan sunna ne. Kaga wannan malami akwai ayan tambaya tare da shi, komin iliminsa, komin malantansa, wallahi ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Wannan maganar ba ta dace ga malami wanda ya karatu kuma mai tsoron Allah ba, ya fito yana neman ya kare 'yan bid'a. Ma'ana ku daina maganan maulidi, ku daina maganan cewa maulidi bid'a ne, ku bar wannan magana, ku bari ai wani abu daban, shine ai maganan kashe-kashe wanda ya sanya siyasa cikin lamarin rayuwarsa.
Kwarai, na ji ta, na ji wannan zance.
To wannan malamin akwai ayar tambaya da shi, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, wani irin kashe-kashe ne ba a yi a zamaninsa, wani irin bala'i ne bai gani ba, wani irin jihadi ne bai je ba. Shin ya hana shi magana akan bid'a? Ba Annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala ba?
Na'am.
Antum a'lamu amillah? Kai kafi Annabi sanin abin da ya dace ne ka ce kada a yi magana, a nuna wa mutane cewa kaza ba daidai ba ne? Kai ne za ka zo gaya mutane abin da ya kamata a faɗa? Kaga wannan ci da addini ne da iya yi da neman suna da sanabe da karambani a musulunce kuma da rigan sunna. Saboda haka mutane su lura, su san wasu irin malamai suke saurara. Komin gemun malami, komin rawaninsa, in ya zo zai sa son zuciya da son rai a aje shi gefe. Kowaye.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Wanga topic da kai muna bayani shi ga kuma yana da kyau sosai, kamar yadda ka faɗi, ba yan gama gari kare ke faɗi ba, ko malumma ma suna ce a bari su su yi. Malam, ƙarshe yau ba za mu jima kan program gaba. Bayanin da malam ya yi, duk wanda ya gan kamar bai gamsu da abin da malam ya faɗi ba, muna da number mu open, za ka kira, za ya hada ka da malam kowane lokaci ku tattauna, ko kuwa kana son ka shigo ga program ke kuma ka faɗi naka contrary gaban abin da malam ya faɗi kuma ne akwai fage za mu yi mu baka ka zo ka dan tattauna da malam ko da malumman mu kan wanga zance. Malam, ƙarshe abin da nake faɗi, ko da ma cikin magana ka ce wa kullu bid'atu dalala, ka mention kan wannan nan, abin da ke da nake son yi tambaya kai, Shine wai duk wanda ya kawo abu, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, ko hadisin da ya gwada kan wannan. Sa'an nan kuma kun ana ce kamar wanga abin da aka ke yin batun maulidin, an ce bid'a ne dalala. She wasu na ce kamar ai ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da ya hada al'umman musulmai kan imamu da ya zo ya ba da sallan tarawi, da ya fito shi ce ni'ima bid'at hazihi. Wannan abin mutane suna dokan shi su da yawa, suna ƙarfafa abubuwa da shi, suna iya su samu su shigo da wasu abubuwa cikin addini saboda Sayyidina Umar shi ma ya faɗi. Malam, yau ina son ka yi mana bayanin wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗi, me yake nufi da ni'ma bid'atu hazihi?
Na'am. To, Malam Abdul Muttalib, wannan dalili da mutane suke kafa hujja da shi kan cewa dalilin su kenan, akwai wasu wanda suke kafa hujja daga cikin dalilai na yin maulidi. Idan an ce maulidi bid'a ne, suka ce bid'a ya kasu gida biyu. Akwai bid'atul huda da bid'atul dalala, ko akwai bid'atul hasana wa bid'a sayyi'a, abin da suka ce kenan. Dalilin su kuma suka kawo hadisi, man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'da min ghairi an yanqusa min ajrihi shay. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ba'da min ghairi an yanqusa min awzariha shay.
Na'am.
Tayyib, a nan a cikin hadisin nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akan cewa wanda ya raya sunna, wanda ya mene? Ya raya sunna mai kyau.
Na'am.
To Allah zai bashi ladan wannan sunnar da ya raya da kuma ladan duk wanda zai zo bayan sa yi aiki da wannan sunna. Idan mai shi ya aiki da wannan sunnan, za a ba mai shi lada, wanda kuma ya soma raya wannan sunna za a ba shi lada. Idan mun fahimci hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau, sai mu je me ya faru annabi ya ambaci wannan hadisin. Wasu mutane ne zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo wajen annabi cikin wani hali, mawuyacin hali, suna cikin tsananin talauci. Annabi da ya kalle su suka yi bayani, ya ga halin da suke ciki, ya tashi ya yi huɗuba zuwa ƙarshe ya yi magana akan cewa a yi abin da ya kamata a taimaka ma marasa shi. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya tashi ya ba da sadaka, ya kyautata musu, sai sauran sahabbai su kuma suka tashi su ma suka yi abin da wannan sahabin ya yi. Sai annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya raya a musulunci wata sunna mai kyau. Kun ga dama a musulunci Allah ya kwadaitar cewa a ba da sadaka ai alkhairi. Annabi ya kwadaitar cewa a ba da sadaka ai alkhairi. To annabi kuma ya yi magana, sai wannan sahabi ya raya wannan sunna a gaban annabi, sa'an nan kuma annabi ya yabe shi, sahabbai kuma suka zo su ma suka yi. To kaga wannan ba daidai yake da wanda zai zo ya kirkiro abin da bai da asali a addinance ba, kuma annabi bai tabbatar da wannan abin ba, kuma bai da asali a cikin Alkur'ani. Kaga akwai bambanci. Saboda haka a nan abin da ake nufi kenan, kuma yadda malumma suka fassara wannan hadisin kenan. Saboda haka a je ana wani fassarar rufa-rufa, wai annabi ya ce sunna mai kyau da sunna mara kyau, saboda haka akwai bid'a ma mai kyau da kuma bid'a mara kyau. She mu zo kan tambayar ka, ina na ɗauko maka ne muqaddima yanda zaka fahimci bayanin da kyau.
Sosai.
Shine mene? Sukan ce wai Umar bin Khattab radiyallahu an ya ce ni'mal bid'atu hadhi. Zamanin Umar bin Khattab, wataran yana matsayin khalifa na musulmai, ya fito ya ga musulmai na sallah a masallaci, yani gungu-gungu, jama'a jama'a, kowa na sallan tarawihinsa daban-daban. Sai Umar ya zo ya samu yani ya haɗa su a limami ɗaya yana ba su sallah. Da ya ga haka sai ya ce madalla da wannan bid'a. To abin da malumma suka fassara a nan shine bid'a na lugha, ma'ana luggan Larabci, shine ka zo da wani abu wanda babu shi, yani wanda ba a same shi ba a can baya. Abinda Umar ya faɗa, abinda ake nufi kenan. Saboda dalilin da yasa muka ce haka shine zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi sallan tarawihi da sahabbai, kuma sai ya zo ya daina. Ya yi sallah da su jam'i, sai ya zo ya daina. Da suka tambaye shi, ce yana tsoron kada a faranta musu, ma'ana ya zamanto farilla. Saboda haka she kowanne daga cikinsu za ka ga mutum biyu uku suna sallansa a can, mutum ɗaya na sallansa shi kaɗai, kowa dai na sallansa. Da aka zo zamanin Umar, Umar ya ga yanayin yadda mutane suke, sai ya haɗa su a kan limami ɗaya, sai ya ce madalla da wannan bid'a. Ma'ana cikin sahabbai shine a wannan lokacinsa shine wanda ya haɗa mutane lugatan, amma abin da suka yi na sallan jam'i bayan limami yani guda ɗaya na sallan tarawihi ba bid'a ba ne a shari'ance, saboda yana da asali a musulunce, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fara haɗa mutane na sallan tarawihi a haɗe, ya faɗi illar cewa abin da yasa ya daina. Lokacin da wannan illar ya kau na cewa tunda Annabi baya nan, yanzu idan sun yi sallansu a haɗe ba za a wajabta musu zama farilla ba, tunda abu ne mai kyau, Annabi ya soma saboda rahma da tausayi da al'ummarsa, ya ce sallan tarawihi na da kyau, amma kowa ya dinga yi on his own, kada ya zamanto farilla a kanku. Umar da ya Annabi baya nan, shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya faɗi wannan kalmar, yana nufin a lugance, amma a shari'ance Umar abin da ya yi ya samo asali ne koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisi ya inganta, Annabi ya yi sallan tarawihi sa'an ne zai daina. Kowane malamin bid'a ya san da wannan. Amma mahallu shahid, ka tambaye mai maulidi da yake kafa hujja da maganan Umar cewa Umar ya ce ni'mal bid'atu hadi, ka tambaye shi maulidi, shin Annabi yayi ya bari? Shin sahabbai sun yi suka bari? Shin yana cikin aya, yana cikin Alkur'ani? Babu. Saboda shi muqarana, ka hada wannan da wannan, babu wani inda zaka hada su. Mutane idan suna magana akan zancen bid'a, kaga shi malamin bid'a abun kunya, ba su jin kunyan ƙarya, ba sa jin kunyan rufa-rufa, ba sa jin kunyan yaudara. Za ka ga mutum ya zo ya ce maka in haka ne hawa jirgin sama ma plane ne, yani karatun Islamiyya, hawa jirgin sama shi ma bid'a ne, zuwa Turai bid'a ne, karatun zuwa makaranta irin makarantar Islamiyya bid'a ne, haɗa Qur'ani yani a wuri ɗaya da sahabbai suka yi bid'a ne, rubuta Qur'ani da Uthman bin Affan yayi bid'a ne, da Umar ya haɗa sahabbai suka abin nan suka yi sallah bayan limami ɗaya bid'a ne, yani cin abinci da cokali bid'a ne, menene menene, hawa mota bid'a ne, amfani da mukabbir saut, haka suke cewa, yani amfani da sifika zaka sun ce maka duka bid'a ne. Kaga wannan wasa da hankalin yani amatin nas waɗanda ba su karatun addini ba, ana yaudaransu da wannan, yani a nuna musu ai abin da muke daidai ne. Amma wallahi shi da yake da wannan magana ya san cewa ƙarya yake yi, Abin da yake faɗi ba tsakaninsa da Allah ba ne. In dai wannan malami ne ya yi karatu, ya san ba haka aka koyar da shi ba, kuma ba haka yake rubuce cikin littattafai ba. Saboda akwai bid'a lugatan, yani bid'a yani a lugance, kalma ta lugar Larabawa. Shine mene? Ka kirkiro, ka zo da wani abu wanda baya da asali a baya a lugance. Kaga zamanin Annabi babu jirgin sama, saboda in yana nufin bid'a a lugance ne, to babu laifi. Shin in ka hau jirgin sama, Malam Abdulmutallib, shin akwai inda Allah ce dole ne ka hau jirgin sama?
Babu.
Akwai inda Annabi ya ce dole ka hau jirgin sama? Ko akwai inda Allah ya ce ka zo Turai da shauransu? Shin in ka hau jirgi ba ka hau jirgi ba, kana da laifi ko kana da lada a wurin Allah? Ba ko ɗaya. Shin wani ya ce maka hawa jirgi addini ne? In kai haka za a baka lada?
La.
Wannan ana maganar language, abin da ya shafi ainihin abin da ya shafi duniyanci.
Na'am.
Sa'annan kuma akwai ma'anan bid'a a shari'ance, a addinance. Shine mene? Kamar yadda yani Imamu Shatibi ya faɗa a cikin littafin sana Al-I'tisam, wanda yake cewa hiya ibaratun an tariqatin fi din mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalagha fi ta'abbud lillahi subhanahu.
Na'am.
Ita bid'a da kake gani wata ibara ce, ya'ani da ibaratun an tariqatun fi din, wani lamari ne da aka kirkiro aka sanya shi cikin addini, aka danganta shi aka ce addini ne.
Na'am.
Tudahi ash-shar'iyya, zaka ga tana kama da ainihin abu mai kyau irin na musulunci. Ka ga dai abin da ake faɗi game da maulidi, ai abu ne mai kyau kan cewa yani nuna san Annabi, yani yaban Annabi, karanta tarihinsa, kaga abu ne mai kyau.
Kwarai.
Shi yasa malam ya ce tudahi ash-shar'iyya, tana kama da abin da shari'a ta zo da shi.
Na'am.
Amma kuma ba shari'a ba ce, saboda ya saba ma Qur'ani, ya saba ma koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Yuqsadu bisuluki alaiha almubalagha fi ta'abbud lillahi ta'ala. Duk wanda ya bi wannan hanya, abin da suke nufi kai matuka da nuna tsananin ƙauna da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yasa shi wanda ɗaya daga cikin malamansu wanda ya zo yake cewa wanda baya maulidi ya ce ba musulmi ba ne. To sai ka tambaye shi, shi the same time kun zaka ji ya ce maka to ai hawa jirgin sama ma bid'a ne. Sai ka tambaye shi, wa ya ce maka in baka hau jirgin sama ba kai ba musulmi ba ne? Ka fahimce ni?
Sosai sosai.
Sa'an nan kuma idan cewa kai da baka maulidi kai ba musulmi ba ne, a wani aya, a wani hadisi? Kaga wannan in za mu bi ka'ida, a wani wurin ma ya ce wai maulidi wajibi ne. Me ake nufi da wajibi? Abin da shari'ance dolen ka ne ka aikata shi. Idan ka aikata shi kana da lada, idan baka aikata shi ba kana da zunubi, kana da laifi. She ya ka mana wanda kuma ke wajabta abu a shari'ance a ce kaza dole ne, shine Allah ko kuma abin da ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Amma saboda mutane ba sa jin tsoron Allah wajen ƙarya da bin son zuciya, an mai da maulidi business, ana yaudaran talakawa da bayin Allah, ana karɓan kuɗaɗe a hannunsu, ana tarawa malumma kuɗi. Shi yasa zaka ga yanzu an mai da maulidin kowane wata daga cikin watanni ma karkaf. Akwai yawancin malamai suna da timetable na maulidi. Ba mamaki gobe ka ji an ce za a yi maulidin Malam Abdulmutallib a UK. Ka gani?
Ai na ce ma mu yi DC ya kakiya.
Sai ka gayyato mutane kenan.
Ai na ce DC ya kabar mu yi maulidi ka mu yi namu kuma kakiya.
To, saboda haka ya kamata almajiran ilimi da sauran al'ummar duniya su fahimci abinda ake nufi da biɗa da Annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala, ana nufin biɗa shar'an.
Ya'ani a shari'ance abin da ake nufi kenan, duk wani wanda ya kirkiro wani abu ya danganta shi da addini wanda kuma ba addini ba ne, bai da asali a musulunci, to wannan abin ya zama bid'a, to ya kamata a maida masa. Dalili, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Duk wanda ya kirkiro wani abu ya danganta shi da wannan lamari namu na addinin musulunci, alhalin baya cikin addini, ma'ana Allah bai aiko ni da shi ba, ni kuma ban muku bayaninsa ba, to ku maida masa abinsa, me shi ya aikata bid'a, ya yi ƙage, ya manna ma addini. Shi yasa ba sa son jin gaskiya. Kaga shi dan bid'a ba yanda za ka yi ka rabu da shi ka ce ya bar maka wannan bid'a, sai wanda Allah ya shirya, saboda business ɗin da suke samu a ciki, alherin da suke samu a ciki su wayannan malumma, shi yasa suke ƙarfafa bayin Allah masakin darawish wanda they are innocent. Allah ya ganar da su su fahimci inda aka dosa. Saboda wannan lamari karkab ba addini ba ne, son zuciya ne. Sawa'un kana so ko baka so, wannan shine gaskiyan zance. Allah ganar da mu.
Amin. Masha Allah, masu sauraren mu, yau mun ja malam sosai, da yake kuma shi kadai ke kan platform, mun bar ya yi magana too much, da ba mu so shi haka kuma ba, kar mu yi ta bashi wahala too much. Allah kuma ya kara ma malam ƙoƙari da hidiman da yake da shi kan platform kowane lokaci, kowane bakwai yana hawa yana muna program. Wanda ke da tambaya, kamar yadda muke faɗi, ko daga baya ne in bai yarda da abin da malam ya faɗi ba, ga number mu ke kai, zai iya ya kira, an hada shi da malam su tattauna kan wanga zance. Program da muka soma yau da malam ya fara muna farko, ya yi muna, mun kawo aya, muka nemi ya fassara muna ayan nan da Allah ya ce, "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Malam ya nuna muna, ya bar muka san in kana son Allah ba soyayyan Annabi ne ka je ka yi mai maulidi ba. Soyayyan Annabi shine ka bi abin da Annabi ya karantar, ka bi sunnan Annabi, ka yi abin da Annabi ya ce a yi, ka bar abin da Annabi ya hana, kar a yi, ka bari. Sa'an nan na biyu kuma muka kiya, muka ce a'a, malam da cikin magana ce ba ayoyin da ke gwada kaman ko cikin Qur'ani duka ba samun ayan da ke gwada ga hujjojin da zai gwada kaman a yi. Shekaru da dama ana kafa da "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu." Malam ya kore wannan tafsiri da ake yin. Sa'an nan muka kiya kuma shekaran ga muka samu ayoyin da aka kafa mun da hujjoji na hadisi, "Wazkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyyan." Malam ya kore wannan kuma ya ce a'a, bai da shiga. Muka kawo abubuwa da dama. Sa'an nan muka tambayi malam game da batun sallar tarawih da ake mara baya, ake ce kamar ai gashi nan Sayyidina Umar, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, shi kuma ga bid'an da ya kawo. Malam ya bar muka san kamar ce a'a, sallan tarawih ba Sayyidina Umar ya kawo ba. Haka nan sallan bayan imamu ɗaya cikin sallan tarawih ba Sayyidina Umar ya kawo ba, bal innama ya yi ƙoƙari ne bayan Annabi da abin da Annabi ke tsoro ya sa ya bar yin tarawih lokacin da yake rai. Bayan shi shine Sayyidina Umar ya hada mutane su zo su yi gaba, su yi, su ci gaba su yi da shi yanda suke yin, saboda kowa na nashi yanda ya gan dama. Malam ya bar yau mun san kaman wannan da ake mara ma baya ke ce kaman wai ni'ma bid'atil hazihi, a bar yusu wannan, ana ce wai akwai bid'a hasana, akwai bid'a, no, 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 a bar waɗannan. Karshe abin da malam ya ba mu, saƙon da malam ya ba mu yau, ya ce mu riƙa wannan, mu kuma mu yi ta murna, saboda za a fidda mu cikin musulunci. Wai baka yi maulidi ba ko baka yi waɗannan kuma baka nan cikin musulunci, to ka riƙa wanda Annabi ya yi, shine kowane Atani Annabi na azumi, ya ce wai wannan shine ranar da aka haife shi, yasa cikin yake azumi ranar Atani. Kai da kake wan kafi ma wanda ke yin shekara. Shi yasa ku tuna Atani, azumin da muka yi ranar Atani na, malam ya bar mun san kama ashe mu muna farha da haifuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin a taƙaice abin da muka summarize yau da malam ya karanta da muke nan, shi kadai ke kan board yau, shi yasa ya bar mun bar mun use malam too much. Za mu dan ba malam wani 5 minutes ya summarize muna, ni kuma kamar yadda na faɗi, gwargwadon abin da na fahimci malam ga malam ya yi muna wani nasiha kadan game da batun karatu da muka tauna, ya so mu sallami jama'a. Amma na tuna muku, wanda ke da tambaya zai iya kira kan wanga number ya yi a faɗi abin da zai faɗi.
Malam, a dan wani 5 minutes zan duba idan muna da wani sako cikin messages shin karanta, kuma in ba mu da shi kuma cikin 5 minutes a yi ma jama'a nasiha, ya so a sallama da jama'a kuma ya so malam ka je ka huta insha Allah. Na'am, malam.
Tamam. Malam Abdul Muttalib, abin da nake son dan ja hankalin jama'a shine masu sauraron mu baki ɗaya, ko da yaushe mu dage muna bincike, muna neman ilimi, kuma mu tsarkake zukatanmu, mu sa neman gaskiya ya zamanto shine abin da yake ya zama muhimmanci a gare mu kuma a rayuwarmu. Abin da ya shafi maulidi da ake maganar cewa, ya'ani wasu su ce wai ai komai ma bida'a ne, in haka ne in za a ce maulidi bida'a ne, ma'ana komai ma bida'a ne. Mutane su dinga bambanta idan an ce bida'a, abin da ya shafi rayuwar duniya wanda ba a ce addini ba. Musulunci ya kwadaitar da al'umma musulmai su develop ɗin rayuwarsu kuma su inganta rayuwarsu. So wannan abu ne mai kyau wanda musulunci ya encouraging ɗin mutum, amma ba ce wai addini ba ne idan ka yi kana da lada, idan baka yi ba kana da laifi, Allah zai kama ka, ko kuma baka aikata ba ka fita musulunci. Sa'an nan kuma mu bambanta abin da yake ake ce mai addini, abin da za a ƙirƙiro a ce to kaza addini ne, saboda haka wajibi ne a yi ko ya kamata a yi. Komin kyan wannan abin sai mu auna shi akan mizani, shin ya dace da yana da asali kai a Kur'ani ko ingantattun sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu aza mu riƙe mu aiki da shi dam dam. Idan babu asali kuma sai mu aje shi gefe, mu takaitu da abin da ya inganta daga ainihin Allah da manzansa da kuma ijma na sahabbai da makamancin haka. Wannan shine abin da nake so in ƙara bayani a kai, musamman ga 'yan uwa masu saurara. Saboda haka daga yau a daina yaudaran ku cewa hawa jirgi da yin mota da cin abinci da cokali duka bida'a ne. Wai shin dan Allah, yani mu ɗauka cewa haka ne, kana haɗa maulidin Annabi da cin abinci da cokali da hawa jirgin sama? Ina hankalin mutane yake? Mu daina wasa da hankalin mutane mana, fi sabilillah. Wai shin hawa jirgin sama addini yana daga cikin rukunan musulunci ko yana daga cikin addini? Fi sabilillahi. Saboda haka ya kamata mutane su fahimci wannan gaskiya kuma su daina bari ana yaudaransu, ana wasa da hankalinsu. Muna gani kuma a yau irin abubuwan da ake yi na saɓon Allah wanda ya saɓa wa musulunci. Har na ga ɗaya daga cikin malumma bid'a shi da kansa ya fito yana nuna ɓacin ransa akan irin abubuwan da ake, wanda ya fidda mu musulunci, ya fidda 'yan sunna baki ɗaya musulunci, ya ce ba musulmai ba ne saboda ba sa maulidi. Ya fito kuma yana ta babatu, yana nuna rashin jin daɗinsa game da irin kwamacala da cakuɗe-cakuɗe da irin shirme wanda yake ko jahili ma san cewa haramun ne a ranar maulidi da shauransu.
Masha Allah.
Wannan ya rage nasu, ya'ani shi kansu suke ji, mu wannan ba matsalar mu ba ne. Kuma aslan mu mun takaitu da Qur'ani da ingantattun sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine zaman lafiya ko a ina musulmi yake. Allah sa mu dace. Na'am.
Na'am, malam, gabanin mu tashi ga saƙon da ya shigo cikin wani ya kara tunasar, ya ce abubuwan da ka ƙirga, plane da lorika da abubuwan da aka yi ga duka waɗanda duka technology ne wanda Allah ya ba mutane ilimi, kamar yadda Allah ya ce allamal insan ma lam ya'lam. Waɗannan duka ilimi ne da Allah ya ba mutane, shi sa wannan bai shiga cikin addini. Mai shi ya kara ƙarfafa, ya gode da wannan bayanin da aka yi. Sa'an nan kuma ga tambayan da aka wulgo, aka ce a tambaye ka, wai yanzu al'adan da aka samu ko abin da aka shigo da shi kuma ana yin lokacin da idan aka yi rasuwa in za a yi addu'a, mutanenmu na gida sun samu wani abu suna yin, wai ana raba buta da wasu abubuwa wurin addu'a, ko kuma me malami za ka faɗi game da batun wannan?
Okay, na ga question ɗin wai people distribute buta for ablution.
Yeah, ado su question nan kenan.
What will Sheikh say?
Okay. Yani na ji abin da mai tambaya yawa, mutane na raba buta wajen jana'iza.
Addu'a jana'iza. Eh, wurin addu'a, in za a yi addu'a.
To, ko wajen biso. Me saboda ana raba buta saboda alwala. Me za a ce? Eh to, raba buta saboda alwala ya danganci niyyar mutum. In yayi ne saboda alkhairi da niyyar sadaka, yani sadaka Annabi ya kwadaitar, Allah ya umurni da yin sadaka da yin alkhairi, saboda haka babu laifi, za a bashi ladan sadaka.
Malam, bari mu yi bayani kan wannan question nan da kyau, don abu ne wanda ke faru gida yanzu. Idan aka yi rasuwa, ba wurin jana'iza ake raba buta ba, an kare wai kwana 7 za a yi addu'a. Za a yi addu'a, shi ka gan kama an sayi buta ana rarraba ma mutane. Wani lokaci a yi borodi, ai da masa ake yi. Shago aka bari masa, yanzu borodi ake sai. Yanzu abin ya tuma fa, yanzu ma sha a tax mutane kuma a karɓi kuɗi wai a raba, a yi buta, a raba buta. Farkon ma da kanshi gashi nan addu'an ma ake zuwa a zauna ana yin, kuma wai ana kuma rarraba wasu abubuwa. Shine me shi ke son ya gan wannan kuma ina matsayin shi cikin addini?
Shine na ce shi lamarin addini fa ya kamata mu fahimta da kyau, Malam Abdul Muttalib. Asali mutum ya sai buta on his own willingly, yani ganin damansa.
Very good.
Ya ce zai ba da sadaka, wannan ba laifi ba ne a musulunci. Amma idan an mai da shi kan cewa kamar wani addini ne, sabon abu ya zo ana so a mai da shi kaman wajibi ko wani farilla ko wani addini ne, dole ne sai an yi wannan, har ana tax mutane a kai, to wannan bai da asali, ba kuma addini ba ne, barinsa shine mafi alkhairi.
Very good.
Amma mutum on his own ya ga cewa zai sai buta, wannan abu ne mai kyau saboda yana da alaka da ibada da sallah, bal masallatayya na bukatan taimako a ko ina. Saboda haka, amma ya zamanto niyyar mutum ya yi niyya ne da yin cewa zai sadaka saboda Allah ma ɗakin Allah ko ma mabukata waɗanda ba su da butan da za su yi alwala da makamancin haka. Idan ba haka ba, in wani abu ne daban kamar yadda ka koro, to barinsa shine mafi alkhairi saboda babu wani dalili akan haka. Muna roƙon Allah sa mu gane. Na'am.
Masha Allah, mai tambaya, ka fahimci abin da malam ke faɗi ko? Shi yasa yin shi ma ka yi shi lokacin ba ma cikin rasuwa ba ya fi ma dakewa da ba shi dai ai ma mutuwa sannan za ka zo wurin makoki ba, ko kuwa za ka yi shi maka gidan aka yi addu'an ka ka kare ka dan sai wannan ka raba saboda lada ya kai ma mamacinka, ya fi da ran da aka zo za a yi addu'a kwana 7 ka sai buta ka buta buta, ya zama abin da aka yi shi cikin tada. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi da karatun da ka ba mu yau. Wallahi mun ji daɗin karatu yau. Wanda ya ji ya doki ya sira, mu gudu tare mu sira tare insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina ga zan bari ka nan ka huta saboda yau kai kadai ne, ka gaji, kuma ga masallaci kuma na gidan ka zaka je ka ba da sallah. Allah ya saka ma da alkhairi. Insha Allah kuma za mu saurari abin da muke da shi, kuma za mu kira ka kuma next week kuma ka zo ka ci gaba da program da za mu yi insha Allah. Allah ya baka ladan wannan. Masu saurare mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa karatun da muka ji yau ya muna amfani, don karatun kowane shekara yana maimaitawa. Malam, nan za mu bari ka. Ni mai program sunana Abdulmutallib Jaula. Sa'an nan wanda ke duba muna yake kula program da ke tafiya, Haji Bashir daga Norway, Allah ya saka mai da alkhairi. Amirin mu kuma da ke cikin Sautin Sunna kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Sauran executives da suka ɗauki nauyin wanga program, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda za su hau yau ba su samu sun hau ba, Allah ya ba su ladan wannan. Kan wannan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.
كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق.